Aka rasa waɗanda za su tashi tsaye domin faɗa da ɓanna wajen abin da ya shafi wa'azi da sauransu. Wanda dole a samu wasu mutane, dole a samu wasu mutane wanda su za su tsaya a madadin saura a wurin faɗa da ɓanna. Muna gane wannan? Yanzu ni'imar da Allah ya yi wa jihar Kano da Allah ya sa suna da Hisba, kuma Hisba ɗin aka ba da ta a hannun Sheikh Aminu Daurawa, aka samu wanda ya san addini, kuma aka samu wato jajirtattu maza da mata a cikin hukumar Hisba suna aikin kauda ɓanna. Wannan kauda ɓanna da ake a jihar Kano yana daga cikin sirrin da Allah ya sa wa jihar Kano albarka. Jihar take samun ci gaba ta fiska arziki, jihar take samun zaman lafiya, jihar take samun alkhairai. Don haka wannan aikin Hisba aiki ne da Allah yake so. ‘Yan Hisba suna taimakon jihar Kano ne gaba ɗaya, ko kana so ko baka so, ko ka yadda ko baka yadda ba, babu ko shakka rawan da ‘yan Hisba suke takawa suna kawo alkhairi. Kuma wannan baya hana idan kana wani aiki na janyo alkhairi, bai hana ka samu ƙalubale. Ana ganewa? Dan ina jin wasu na kira cewa Malam Aminu Daurawa yayi resign, ya sauka. To dama ai mutanen banza haka suke so, yayi fushi ya bari. Idan Malam Aminu Daurawa yayi fushi ya bar aikin Hisba, zai ba mu mamaki, za mu yi mamakin sa matuƙa. A ƙwarai kuwa, kana tsammanin ka yi aikin faɗa da ɓanna ba a yi faɗa da kai ba? A matsayin shi na masani wanda ya san gwagwarmaya shekara da shekaru, to idan ya ce yau ya bar wannan aikin da yake na Hisba saboda wasu ƙananan fitsararru, sai mu ce malam ya ba mu mamaki. Dan bai kamata maganar resign ko sauka daga wannan kujerar, maganar ma bai kamata ta taso ba. Hasali masu ruruta wannan maganar ana zigawa cewa malam ya bari, waɗanda suke so ya bari din ne don su ci gaba da sheƙe ayarsu. Akwai abin mamaki a ciki. Wannan matsala da aka samu, na shayi muku wannan karatu musamman a wannan majalisi. Babu yadda za a yi kana ƙarƙashin demokaradiyya ka ga daidai. Ba a musulunci 100% ƙarƙashin demokaradiyya. Idan Allah ya baka wata ‘yar dama ƙarƙashin demokaradiyya, ka kauda ɓarna irin wanda kake iya kaudawa. Ba za ka ce ana kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe a gidan gwamnati, Sheikh Aminu Daurawa ya je da mutane a kamo gwamna ba. Ko ba haka ba? Akwai abin da ba zai yiwu ba, kai ma ka san ya fi ƙarfinsa, ba daidai shi ba ne. Don haka ita ɓanna wadda kake iya kaudawa ita ce inda Allah zai tambaye ka, iya ƙarfinka, iya inda Allah ya sa ka kai. Wasu mutane ba su fahimci al'amur bil ma'ruf wan nahyi anil munkar ba. Ba wai shi yana zuwa ba ne dole sai ya mai da mutane abin nan. Asalin al'amari shine a yi ƙoƙari kar a riƙa ɓanna a fili. Wannan ita ce magana da ake, ɓarna a fili. Ana son idan kana ɓanna ka ɓoye, ka je ka ɓannarka, amma kar ka bayyana. Idan aka samu waɗanda suke bayyana ɓarna, a samu waɗanda za su nuna musu yatsa, kamar irin hukumar Hisba da ire-irensu. Don haka ba ma goyon baya ko kaɗan cewa Sheikh Aminu Daurawa ya yi fushi ya ce ya bar Hisba. Waɗanda ma suke ba da wannan shawara su ɗauka kuskure suke yi, wannan shawara ba a da buƙatarta. Mu abin da muke ba shi shawara, ya yi haƙuri ya ci gaba da, idan ɓarna 1000 za a yi a wannan gwamnatin, ɗaya yake iya kaudawa, to mu alhamdulillah da ya iya kauda guda ɗayan. Idan guda ɗaya zai kauda tak a cikin 1000, to shikenan mu kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Wannan guda ɗayan alhamdulillah abin da za a iya. Don haka menene Bahaushe yake faɗa? Kifi na ganinka. Yawwa, ana so malam ya fushi, to bai yin fushin. Ba zai yi fushin ba, kuma ba zai bari ba, kuma zai ci gaba da aiki a Hisba. Yawwa, idan aka samu wayanda suke da ɗaurin gindi kamar yadda ake faɗa, to a iya zuwa a san yadda za a fidda su. Dama ga ƙa'idan musulunci, kai mai hukunci ba, kotu daban kai daban, zaka kama ka kai kotu. Idan kotu ta saki mutum, kai kayi naka. Ko ba haka ba? Kowa ya san gurbin shari'a a Najeriya ya fi komi lalacewa. Duk abin da ka san ya lalace a Najeriya bai kai gurbin shari'a lalacewa ba. Babu abin da ya fi lalacewa a corruption a Najeriya kamar gurbin shari'a. Don haka idan aka saki mutum don ya yi barna, wannan ai ba abin mamaki ba ne. Mutum nawa ya sace biliyoyi ya ba da 50,000 aka sake shi, wai an sake shi da naira 50,000.
Wani ma a ce a biya shi kuɗi an ɓata mai suna. Ɓarawo ne fa. Nawa aka yi? Da ko ba haka ba? To Allah ya gyara zuciyarmu. Wannan gaba sai mu kiyaye. Dan nakan ji wasu na wannan rugugi ransu ya ɓaci da Malam Aminu Daurawa yan yi kaza yi kaza, to sai mu sa abin da muke yi. Allah ta'ala ya taimake mu.